Wannan shine ar-raddul mufhim bi hujjatin mufhimatin ala man asa'a ilaina. Wannan shine taken wannan raddin da na yi maka. Kuma wa in uttum uduna, abinda muke so da kai shine dan Allah izhab wa sha'anuka, ka tafi kawai, je kai harkarka, ba ka da alaka da Nijar, kai ba dan Nijar bane, ka bar 'yan Nijar da matsalolinsu da damuwarsu da duk wani abu wanda yake da alaka da Nijar. Malaman Maradi insha Allahu ba su san kasawa ba, tarihin Maradi bai san rago ba, babu rago wallahi, kumya ke gare mu ba tsoro ba. Mu a Maradi babu raggaye, duk abin da kake takama da shi wallahi sai ka samu daidai da kai. Dan haka ka bari, ba majalin ka bane, ka tsaya a Bauchi ka fafata da 'yan ɗariƙar Bauchi. Mu 'yan ɗariƙar Maradi isar da sako muke yi, su isar da sako mabiyansu su saurare su, mu ma mu isar da sako kuma mabiyanmu su saurare mu. Idan akwai buƙatar mu haɗu akan wata ƙadiyyar da ta haɗa mu, kamar ƙadiyyar lokacin da aka yi juyin mulki gabaki ɗaya mu mun haɗu. A'udhu billah wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atal muslimin. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawa shi da amincewa shi da ganin damar shi ya bamu dama ta kasancewa da ku kai tsaye domin tattaunawa akan wani al'amari mai girma sannan mai mahimmanci kuma mai haɗari sosai. Yau muna rana ta wato Asabar, zai zama 24 ga watan Jumadal Awwal shekara 1447 hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yayi daidai da 15 ga watan 11 miladiya yau shekara 2025. Ɗan uwa musulmai, wannan bayanin yana da alaƙa ne da wata bidiyo da na tsinta a cikin kafafen sadarwa, musamman a wata tasha wadda ake cewa Al-Furqan ITV, wadda aka yada ta rana ta 13 ga wannan wata kenan, shekaran jiya, yau kwana biyu kenan da yada ita wannan bidiyo. Wannan bidiyo tana ɗauke da saƙo zuwa ga Janar Ciyani kan kama Albani Maraɗi. To masha Allah, alhamdulillah, wannan bidiyo ta yi yawo sosai kamar yadda ni ma na tsinto ta anan.
Rubabbun ƴan izala, rubabbun ƴan ƙungiya wayanda suke Maraɗi, saboda baya cikin ƙungiyarsu ba za su je su kai masa doki ba. Kaga sharrin kenan. Ka ce mun amfanar da sunna kuke ko cutar da ita kuke yi? Cutar da sunna kuke yi. Cutar da sunna kuke yi. In dai za ku iya haɗa kai da ƴan bid'a a cutar da ɗan uwanku, wallahi tallahi kun yi asara.
To amma abin da muke so mu faɗakar da al'umma bi sifa ama gabaki ɗaya, musamman mu da muke cikin garin Maraɗi, musamman ni da nake magana a yanzu da sunan wato sakatare na biyu a jam'iyyatu Ahli Sunnati wal Jama'a, ma'ana a cikin majalisa ta malamai da kuma sauran duk wasu matasan sunna da nake magana a madadinsu waɗanda ke cikin wannan gari namu na Maraɗi. Shakka babu wannan bidiyo akwai saƙo. Saƙo na farko shine a yi adalci, a ji tsoron Allah, a yi adalci. Saƙo na biyu wanda shi ke da muni, shi ke da illa, shine suka kai tsaye ga ƙasarmu ta Nijar. Idan na ce ƙasarmu ta Nijar, wannan bi sifa ama kenan. Sannan zai zama bi sifa khasa suka ga shugabanninmu na bariki da kuma na addini, wanda muke ganin cewa mu ba za mu iya haƙuri ba, ba za mu iya jurewa ba, sai mun bayyana haƙiƙanin yadda abin yake, yadda gaskiya take. Wannan bawan Allah daga Bauchi ya yi bayani dangane da Albani Maraɗi, ɗan uwa Malam Ismail da ya samu jarrabawa, wanda a yanzu maganar da nake yana a hannun hukuma, an tsare shi a bisa wani laihin da ake tuhumar shi. Don haka mu a tsarinmu na Nijar, kowa duk matsayinka, duk girmanka, duk iliminka, ƙarƙashin doka kake. Don haka doka ita ce ke sama ga kowa ɗan Nijar. Bawan Allah nan abin da ya aikata, sawa'un daidai ne ko ba daidai ba ne, maganar tana a hannun hukuma. Kuma kiran da kai na cewa a yi adalci shine kiran mu gabaki ɗayan mu 'yan Maraɗi kan cewa lalle a yi mashi adalci. Muna mashi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya maido shi zuwa ga iyalinsa cikin aminci da kwanciyar hankali da kuma lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi akan diga-digansa, ya tabbatar da shi a bisa kan sunna.
Jihadin da yake yi Allah ya karɓa, kuskuren shi kuma Allah ya yi mashi. Ka ce Albani ba ɗan ƙungiya ba ne. Shin ka san tarihin Albani ko ka tsince shi ne a social media? To za mu gaya maka kaɗan daga cikin sauran bayanin, kuma waɗanda suka baka wannan bayanin sai ka tambaye su. Shakka babu a yanzu bai wa'azi ƙarƙashin ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin musulunci a Maraɗi. Bai wa'azi ƙarƙashin ƙungiya. Amma Albani yana wa'azi a bisa mimbarin ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Maraɗi. Sannan asali ma ɗan agajin ƙungiyar Ahlus Sunna ne wal Jama'a a cikin garin Maraɗi. Wannan wanda ya baka labari kai waɗancan bayanai, sai ka tambaye shi ya yi maka ƙarin bayani akan wannan magana. A gaba ka nuna cewa duk da magana tana da girma, ka kira shugabanmu dai na farko, gyaran kalma za mu yi maka kan sunan shugabanmu. Kake cewa Ceni, Janar Abdulrahman Ceni, ba Ceni ba yake, Ciyani yake, ko ka ce Cani ko Ciyani, haka ne sunan shi yake. Allah ya tsare mu shi, ya kare mu shi, ya ƙara mashi adalci, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani, ya tabbatar da digadigan shi akan yi ma Nijar hidima. Dan haka ka gyara wannan sunan. Ka yi magana kan laïcité. Laïcité, na tabbatar da cewa baka san menene laïcité ba. Sannan kuma mu 'yan Nijar, da yadda nisban mu take da muke da tarihi na musulunci a cikin ƙasar mu ta Nijar, ka tambaya yaushe musulunci ya zo cikin Nijar. Sannan adadi mai yawa wanda muke da shi na musulmai a cikin ƙasar mu, muna kyamar wannan kalma, sani ne baka yi ba. To kana mai domin wannan kalmai, akwai abin da ake cewa Assise Nationale de la Refondation da aka yi a cikin wannan tsarin na mulki. Mutane sun nuna kyama ga ita wannan kalmai, kuma har yanzu muna nuna kyama ga ita wannan kalmai. Amma na tabbatar da cewa baka san menene laïcité ba. To don haka wannan mun tura ka zuwa makaranta ka je ka karanci menene laïcité. Sannan abu na gaba, ka yi magana kan cewa wasu 'yan ɗariƙa suka haɗa makirci, suka haɗa mashi makirci. Shi wannan bawan Allah ɗan uwa Malam Albani, wasu 'yan ɗariƙa suka haɗa mashi makirci. Wa iyazan billah. Wannan magana kace, ka yi magana mai muni haka, kace rubabbun 'yan ƙungiya, rubabbun 'yan izala, wai dan baya cikin su, shi Malam Ismail dan baya cikin 'yan izala, bai cikin 'yan ƙungiya, dan haka sun kasa kai mashi ɗauki. Wannan magana kuma ita ma magana ce taka, kai ne ka faɗe ta, kuma kai ne abin tambaya akan wannan magana. Sannan abu na gaba daga cikin maganganunka, saboda yi maka adalci, ka ce wai wato su waɗannan malamai 'yan ƙungiya da kuma 'yan izala, wai abin da suke yi amfanar da sunna ne ko kuma ka cutar da sunna ne? To ka dai maganganu masu girma masu haɗari akan haka. Don haka za mu baka amsa. Dama idan mutum ya cika yawan surutu, ya cika yawan maganganu marasa digi, to shakka babu za a tsince shi a cikin rami na wato kusakurai masu girma kuma masu haɗari. Abu na farko ka sani, Nijar, jamhuriya ta Nijar ba ɗaya ba take da tarayyar Najeriya. Shakka babu tarayyar Najeriya kun saba, kun yi abubuwa da yawa kuma kuna mayi akan shugabanninku, abu na farko, sannan kuma akan masu daraja, masu mutumci, cewa da malamanku. Mu muna da malamai, alhamdulillah, ɗaliban ilimi ne, ɗaliban ilimi ne, kuma insha Allahu muna faɗa da babban murya tare da alfahari da i'tizazi cewa mu muna da malamai, muna da shugabanni, muna da magabata. Kuma sam tarbiyyan mu da aka bamu, kowa ya tabbatar da cewa ba ta da alaƙa da aibanta malamanmu, da sukan malamanmu, da yin izgili ga malamanmu. Wannan duk ba mu san shi ba, ba mu iya shi ba. Mu ƴan Maraɗi, mu ƴan Nijar bisifa ama, wannan duk ba mu san shi ba, ba mu iya shi ba. Malamanmu suna da daraja, suna da mutunci a idanunmu. Wannan ya kamata ka san shi. Yawan maganganunka cewa man kathura kalamuhu kathurahu, duk wanda maganganun shi suka yi yawa to kuskuren shi ma zai yi yawa. Suke cewa kathratul kalam tukthir min saqatati al-lisan. Yawan zantuttuka, yawan maganganu yana yawaitar da cewa bakinka ya faɗa a cikin zalla da sakata da sauran abubuwa. Zaka ta maganganu ga sanan marasa diki. To wannan ya jawo maka fadawa a cikin kusakurai kuma masu haɗari wallahi. Zan tsaya akan aya ɗai da kuma hadisi guda ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aya tana cikin suratul Isra, aya ta 36. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kada ka tsaya akan abin da baka da masaniya akan shi. Lalle shi da ka gani, da idanu da ka gani, da zuciya da ka gani, dukkaninsu abin tambaya ne. Abin da kunnuwa suka shi, Za a tambaye ka akan shi. Abinda idanu suka gani, suka kalla, suka hanga, za a tambaye ka akan shi. Haka zalika abinda zuciya suka ta tunana, shi ma kin abin tambaya ne, za a tambaye ka akan shi. Karkashin wannan akwai lataif. Latifa ta farko shine malamai suke cewa almanu'u min ittiba'i zanni, akwai hani game da bin zato. Magana ce aka tura maka, aka yi maka bayani, ka zo ka isar da ita ba tare da bincike ba da bin diddigin gasken ita wannan magana ko wannan zancen. Abu na farko kenan a cikin wannan ayar, akwai hani akan haka, Allah ya hana. Muna da ayoyi, muna da hadisai in bi akan haka, amma ba majal ba ne na tsawaitawa da faɗaɗawa da sauran abubuwa. Sannan abu na biyu, wannan aya tana kiran mu ila tathabbut, zuwa ga tabbatar da abu da bincike da bin diddigin yaya abin yake. Abin daidai ne, abin da zan faɗa, abin da zan yi daidai ne ko kuma ka kuskure ne. Akwai nuni zuwa ga wannan a cikin wannan aya. Sannan abu na gaba, wannan aya tana tabbatar da almas'uliyatu anil hawas. Akwai abin tambaya dangane da duk abin da ka sani, waɗannan gaɓoɓin da zan zana maka, da baki, da idanu, da kunnuwa, da zuciya, da sauransu, da baki ɗayansu abin tambaya ne, Allah zai tambaye ka. Ya kai ɗan uwa na Bauchi, abin tambaya a nan, shin ka san malaman Maraɗi? Kai, abin da ka karkatawa zuwa gare shi da kuma aibanta su, su ne malaman ɗariƙa waɗanda ka kira su da cewa ka ce masu dillalan sharri da kuma jakadun ƙazafi. Su wane ne waɗannan malaman da kake tuhuma da haka? Ka san su? Ɗan zana mun wasu daga cikin waɗannan malaman. Dan haka ka sani cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Ya kai dan uwa, ba zan tsaya ba sosai akan wannan aya. Abu na biyu, hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin Muslim da kuma wani Muslim. Sannan Abu Huraira shi ya rawaito wannan hadisi. Manzon Allah ya ce kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. A wata ruwaya ithman, a wata ruwaya ithman. Ya kai bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya ishi mutum samun zinibi da ya zanki ba da labarin duk abin da ya ji, duk abin da ya ji sai ya ba da labari. To kaga wannan aya tana wannan hadisi yana ƙarfafa mu ita wannan aya da muka ambata, cewa mutum kafin yayi magana ya bi diddigin wannan maganar, ya tabbatar domin ya tantance ingancin ita wannan magana. To shakka babu abin da ka faɗa, wallahi wallahi billahi azim, kuskure ne, baka san komi ba akan haka. Wanda ya baka labari ya baka labari ba daidai ba. Abin tambaya a nan, Albani Maradi da kake magana akan shi, na rantsi da Allah akwai ɗumbin malamai a Maradi waɗanda ba su ma san shi ba. A social media ka haɗu da shi. To da yawa daga cikin malamanmu ba su ma san shi ba. Magana ta farko. Magana ta biyu, wannan bawan Allah da kake magana akan shi, ba mu magana cewa yayi kuskure ko bai yi kuskure ba, saboda na ce maka mu 'yan Nijar ƙarƙashin doka muke yi, ƙarƙashin doka muke. Da haka ba za mu yi magana ba kan cewa kuskure ne ba kuskure ba ne, dan kai baka san menene dalilin da yasa aka tsare Albani ba, baka san me ake tuhumar Albani da shi ba, amma ka zo ka yi maganganu marasa digi da sauransu. Wannan bawan Allah muna mashi addu'a kamar yadda na faɗa a farko, Allah yi masa mafita. Amma akwai ƴan uwa daga ƙungiyoyin da kake cewa rubabbun malaman izala ko kuma ka ƙungiya daga cikin malamai, wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Maraɗi, da kwai waɗanda sai da suka yi tattaki suka je hatta can a komisariya suka tambayi menene dalili na tsare shi, aka yi masu bayani. Shin wannan ba muhawala bace wajen taimakon shi wannan ɗan uwa namu? Ai ba sai na gaya maka ba. Haka zalika wasu ƴan uwa ma su ma sun yi haka da yawa, kuma yanzu ma ana nan ana ta yi, duk baka sani ba, amma kana ta kwarar baki da ɗagen hanci kana cewa an ƙyale shi saboda ba cikin ƙungiya ba yake. Albani Maraɗi, kamar yadda na yi maka bayani, ba kowane malami ba ne ya san shi, amma gabaki ɗayan malaman da ƴan ƙungiyar da waɗanda ba masu yin ƙungiya ba duka ka haɗa su ka ce musu ruɓaɓɓu ne. Abin mamaki, abin da nake so in sani, sunayen ƴan ɗariƙan nan da kace sun haɗa kai sun haɗa mashi makirci, su wane ne ƴan ɗariƙan nan? Ƴan ɗariƙa a Maraɗi, ka je ka tambaya kai shi in baka san Maraɗi ba. Ƴan ɗariƙa a Maraɗi kawai isar da saƙo suke yi, karatuttuka suke yi, faɗakar da mutane suke yi, tsakaninsu da mabiyansu akwai mutunci, akwai girmamawa. Kamar yadda zan ce maka a wajen ahlus sunna haka abin yake, kuma fiye da ma abin da kake zato. Da haka babu wasu ƴan ɗariƙar da suka haɗa mashi makirci da kai kake zato an yi, da kake cewa wai ana tuhumar shi da tada zaune tsaye da wato tada fitina a cikin garin Maraɗi. Maganganunka ne za su tada fitina a cikin garin Maraɗi. Don haka babu wani wanda ya mashi makirci daga cikin ƴan ɗariƙa. Sannan abu na biyu, maganar ka akan rubabbun malaman izala ko ƴan ƙungiyar Maraɗi, su wane ne waɗannan malaman? Wa ka sani cikin waɗannan malaman? Ka zo ka sha karatu, don mun san cewa baka karanto ba kamar yadda ya kamata. Amma munan Maraɗi ba mu da lokacin tsaya mu yi wannan raddi. Yanzu magana da nake maka, wannan raddin da nake yi maka, wallahi na tabbata wasu malamai na idan sun ji za su yi mana faɗa, me yasa ne, me yasa ne?
Mu lokaci kaɗan yake mana wajen karatu, saboda mu lokaci a wajen mu tsadadde ne. Yanzu haka daga makaranta muke, mun baro ɗalibai kuma suna da buƙatar mu. Ba mu da lokaci na tsaya wannan hayaniya da shiga irin wannan siyasa ta ƙasashe da sauran abubuwa da irin abubuwa na majiriya ta abubuwa waɗanda suke wakana a rayuwa. Ba mu da wannan lokacin. Alwaqtu anfasu shay anfas ma unita bi hifzihi wa ara ashala ma alayka yadi'u. Saboda haka malaman Maraɗi ba su da lokacin biye ma ire-iren waɗannan zantuttukan sakwartattu. Wallahi ban so in faɗi wannan baiti a kanka, to amma dai kamar kalmar zaka iya ɗora ta akan sunanka, inda Imamu Shafi'i yake cewa iza nataqa, sai ka sanya. Ni ba zan ambaci wannan kalmar ba. Yace fala tujibuhu wa khairun min ijabatihi sukutu. Haka malaman Maraɗi suka ɗauki ƙadiyar duk wani wanda yake da irin aniyarka da kuma usulubi irin naka a da'awa. Ba su da lokacin taya shi, kawai shiru suke, su isar da sako kawai suke. Wannan shine saƙon malaman Maraɗi bi sifa ama gabaki ɗayan su. Da haka ka sani ba su da lokacin hayaniya. Sannan baya ga wannan, ka yi magana akan wai suna cutar da sunna. Abin tambaya a nan, abin tambaya a nan, abin tambaya dan girman Allah, ya kai malami na Bauchi, wace irin cuta ce suka yi ma sunna? Shin ka san tarihin sunna a Maraɗi? Ka je ka tambaya ka ji ya ne aka yi sunna ta kahu ta tabbata a cikin garin Maraɗi. Yadda ka san a Bauchi akwai tarihin sunna, a Kano akwai, da sauran jihohi na Najeriya, haka zalika a Maraɗi akwai, a jihohi gabaki ɗaya na Nijar akwai tarihin sunna. Magana da nake yi maka, wallahi da kwai waɗanda suna da tabo na sunna a jikinsu, da kwai waɗanda an raba musu aure saboda sunna, da kwai waɗanda an kore su, an hana su zama a unguwa, a cikin gari da sauran abubuwa. Tarihi na sunna ya tabbatar da wannan akwai shi a cikin garin Maraɗi. Amma su kake cewa suna cutar da sunna, menene suka yi na cutar da sunna? Menene suka yi na cutar da sunna? Da haka waɗannan tambayoyi muna da buƙatar amsar su. Sannan abin da zan tsayawa akan shi shine ka ce rubabbu, rubabbun yan izala. Shin wannan kalmai muna so dan girman Allah ka yi mana tahlilin ta, me kake nihi da rubabbu? Shin wannan ba istikhfafi ba ne ga malamanmu? Ba waqi'a bace ga su malamanmu? Ba suka bace ga su malamanmu? Yadda na gaya maka, malamanmu suna da daraja. Kuma wallahi ka sani, malamanmu muna ganin darajar su kamar yadda muke ganin darajar malamanku a Najeriya. Muna ganin mutuncin malamanmu kamar yadda muke ganin mutuncin malamanku a Najeriya. Saboda haka malamanmu gabaki ɗayansu suna da daraja, suna da mutunci. Kuma wallahi ka sani, ina ƙara gaya maka, luhumul ulama'i masmuma. Naman malamai guba ne, guba ne, guba ne. Ka yi hattara idan kana cin ƙasa, in ji Hausawa, ka kiyaye ta ne, to ka ida ma kanka. Malaman Maraɗi ba matsorata ba ne wajen iyar da sunna. Social media wannan wadda kai kake takama da ita, kake cewa sautin ka ya yaɗu, su ba ta dame su ba. Almajirai a gaban su suka dame su. Kai da kanka ka sani ko kana jin labarin irin malaman da ke da kai a cikin garin nan. Wallahi a jiya ɗaya daga cikin malamanmu, a Sheikh Malam Tahir, yake cewa wallahi a cikin Maraɗi babu wani wanda ya isa ya haddade maka, ya lissafa maka iya malaman da ke da kwai matasa ma na sunna, matasa malamai matasa na sunna, babu wanda ya san adadin su. Kuma haka kadiyya take idan ka je Zandar, in ka je Difa, Agadas, Tawa, in ka zo Doso, in ka zo Tilaberi, balantana uwa uba idan ka je Niamey. Haka abin yake. Malaman sunna sun karaɗe Nijar akwai ina. To saboda haka abin da muke so da kai shine, dan girman Allah ka tsaya a Bauchinka, a Najeriya ka isar da saƙonka, masu sauraron ka su amfana. Amma ba mu da buƙatar kai sai ka isar da saƙo a cikin garin Maraɗi ko kuma ka mu ce wato jamhuriya ta Nijar. Ba mu da buƙata ta irin da'awarka, saboda bata dace da mu ba. Mu tarbiyyar da aka ba mu daban, irin taka kuma daban. Kai baka da malami, mu kuma kau muna da malamai, muna da magabata, kuma da izinin Allah malamanmu suna ɗora mu bisa abin da yake daidai. Saboda haka wannan shine ar-raddul mufhim bi hujjatin mufhimatin ala man asaa ilaina. Wannan shine taken wannan raddin da na yi maka. Kuma wa in uttum uduna. Abinda muke so da kai shine, dan Allah, izhab wa sha'anuka, ka tafi kawai, je kai harkarka. Baka da alaka da Niger, kai ba dan Niger ba ne. Ka bar 'yan Niger da matsalolinsu da damuwarsu da duk wani abu wanda yake da alaka da Niger. Malaman Maradi insha Allahu ba su san kasawa ba. Tarihin Maradi bai san rago ba, babu rago. Wallahi kumya ke gare mu, ba tsoro ba. Mu a Maradi babu raggaye. Duk abin da kake takama da shi, wallahi sai ka samu daidai da kai. Dan haka ka bari, ba majalin ka ba ne. Ka tsaya a Bauchi, ka fafata da 'yan ɗariƙar Bauchi. Mu 'yan ɗariƙar Maradi isar da sako muke yi, su isar da sako mabiyansu su saurare su, mu ma mu isar da sako kuma mabiyanmu su saurare mu. Idan akwai buƙatar mu haɗu akan wata ƙadiyyar da ta haɗa mu, kamar ƙadiyyar lokacin da aka yi juyin mulki gabaki ɗaya mu mun haɗu, mun tattauna ya ne za a yi mu kawo mu ƙasar mu mafita, wace irin gudunmawa ce za mu badawa.
Mun haɗu mun yi wa'azi wanda ba a taɓa yin shi ba, ba a taɓa yin shi ba a Maraɗi. Mun yi shi kuma mun isar da saƙo, kuma duniya ta shaida. To yanzu waɗannan mutanen su ne zaka cewa kaza da kaza, sun kulla makirci, sun kulla shari, sun kulla. Mu duk ba mu san wannan abun ba, kai ne ka zo mu da shi. Dan haka, dan Allah ka jaye abun ka, ba mu da buƙata, ka bar alƙalan mu akan doka suke. Kuma malam idan dai bai yi kuskure ba kamar yadda ka faɗa, ka ce daidai ne abin da ya faɗa, in dai bai yi kuskure ba, muna kyautata maka zato, muna tabbatar maka shi ma muna kyautata mashi zato, da izinin Allah sai ya fito, in dai bai yi kuskure ba. Sannan kuma in yayi kuskure, da izinin Allah za a yi mashi abin da doka ta ce a yi mashi. Amma wannan ba shi ba ne fatan mu. Mu muna yi masa fatan alkhairi, saboda jarrabawa ce, kuma jarrabawan nan tana iya samun kowa, kowa daga cikin mu tana iya samun shi. Muna masa addu'a Allah ya sa ya ci wannan jarrabawa, Allah ya sa mu rayuwar mu albarka. Khairul kalami ma qalla wa dalla, wa ma qalla wa nafa'a khairun mimma kathara wa alha. Aktafi bi hadha alqadr wa astawdi'ukum billadhi la tadhi'u wada'i'u. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.